Oh, abun mamaki. Wannan lockdown din tana neman ta sa mazaje da mataye su haukace. Mata sun zama 'yan drama. Sai kiga wannan ta zo da gomai ruwa da iska akan ka ba za na daina kewa ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni wannan zakewar da kuke yi ta yi yawa. Ni fa na ce muku gwara ma da aka yi wannan lockdown din saboda za ku fuskanci matan ku, amma ki ƙoƙarin ki tarairayi mijinki mana. Amma me naku na ku rinka yin abu ana tun yawo da sai a social media ana yadawa, kina ɗaukan babban mutum ana dora shi a social media. Wallahi mata, wannan ba mutuncin ku ba ne ba. Ki tsaya ki wa mijinki biyayya a cikin gida, ki kama mijinki. Amma duk wannan abin da kike, idan quarantine ya wuce, kin zama abin tausayi. Wannan komai ruwa da iskar a kansa ba za ki daina kewa ba. Wallahi sai kin daina kewa, wallahi sai kin daina kewa. Na rantse miki da girman zatin Allah sai kin daina kewa. Shawara nake baku, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Amma wannan raye-rayen da kuke da waye kuna dora a social media, kuna zuwa ku samu babban mutumin tsoho baban wani, a dinga zuwa ana wani gomai ruwa da iska akan ka ba za na ɗaya ba kewa ba. Ki san yadda zaki a time ɗin nan ki kama shi a hannu, ba wai wannan bidiyon ki sa a duniya ba. Yanzu nan a cikin wayannan bidiyoyin da aka yi mun ga 'yan matan da suke faɗa, ai wane na san shi, wane na san shi. To ku su ma fa sun ɗaura ɗan ba. Rawar kai ba naku ba ne ba. Matan arewa kuna da rawar kai, mutum ɗaya idan ya abu kowa sai ya kini bibi. To wallahi ku nutsu. Wannan damar da kuka samu, Allah ne fa ba ku dama, ba mutum ba. Ya zaunar da su a gida, wata tun da ta auri wannan mijin bata taɓa zaman awa 2 da shi ba, bata taɓa zaman awa 2 da shi tana hira ba. Amma ga lokaci yayi da zaki zauna ki kama mijinki a hannunki, kun tsaya kuna ta wani wai komai ruwa da iska akan ka ba za na ɗaya ba kyau. Su kuma mazan sun yi haka, wani magani ne haka yanda kika son gunki bai taɓa gani ba. To sabon salo kiɗan sallah da usur, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan rawar da kuke yi ba za ta hana ba. Yawwa, na gaya muku.